Ga sauye-sauye da ake samu na dokokin gida, wato ƙasarmu mai albarka uwa Najeriya, OKX Exchange wadda mafi yawan 'ya'yan wannan uwa suka kasance wanzazzu a cikinta, wanda ba a san rai ba dole ita OKX ɗin take ƙoƙarin biyan buƙatun sabbin dokoki na wannan uwa da ta bijirar mata. Saboda haka OKX tana kan dakatar da ayyukanta a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Wanda wannan ta kai tsaye za a ce ya shafi dukkan waɗanda suka san suna amfani da OKX ɗin kuma suka kasance mazauna Najeriya. Abin tambaya, kenan idan ina da account da OKX a halin yanzu, me ya kamata na aiwatar? Sannan me zai faru da kuɗin da suke kasance nawa a cikinta? Amsa: OKX bayan sanarwarsu na fara dakatar da ayyukansu ga 'yan Najeriya, sun wanzar da tsare-tsare kamar haka. Da farko sun ce daga ranar 16 ga watan Agusta da za mu shiga, wato daga ranar 16 ga watan Agus da za mu shiga na shekarar 2024 ɗin nan, waɗannan abubuwan da za mu lissafo, idan kai ɗan Najeriya ne, to ba za ku samu damar ci gaba da aiwatar da su ba bayan lokacin. Na farko, shigar da kuɗi a cikin ita OKX ɗin, ma'ana deposit. Na biyu, yin trading, ma'ana ba za ku samu damar shiga wani trade ba, siye da siyarwa na coin. Sannan dukkan wani abu da ya shafi wasu ayyuka na transaction da sauran wasu abubuwa ba za mu iya yin su ba idan har aka kai ranar 16 ga watan Agus ɗin ƙarfe 12 na dare. Abin tambaya, shin bayan 16 ga watan Agus, shin menene kuma ɗan Najeriya zai iya gabatarwa a cikin OKX ɗin? Amsa, abu ɗaya ne kacal wanda ya kasance mazauni Najeriya bayan 16 ga watan August zai iya yi a cikin ita OKX ɗin exchange. Menene shi abin? Amsa, shine damar iya withdrawal na kuɗi daga ita OKX ɗin zuwa wallet ko kuma wasu exchange ɗin da muke da muradi. Amma idan na ce withdrawal, me nake nufi? Amsa, shine idan kana so ka cire wani coin daga OKX zuwa wani guri, to wannan ita ce dama kaɗai da ta rage bayan 16 ga watan August mutum zai iya yin ta. To abin tambaya na biyu, to shin ita ma wannan damar withdrawal ɗin tana da ƙayyadadden lokaci da idan mutum bai yi ba, shikenan kuma za a iya cewa mutum ya yi asarar kuɗinsa? Amsa, a'a. OKX ba su zayyana takamaiman ranar da idan mutum bai cire kuɗaɗensa daga OKX ba za a zayyana cewa ya yi asararsu. Domin akwai waɗannan da har a wuce watan August ɗin ma, har ma fiye da haka, ba za su san wani hali ake ciki game da issue ɗin da ya kunno kai na batun OKX na tsaida ayyukanta a nan Najeriya ba. Kun ga kenan idan haka ne mutane da yawa za su yi asarar kuɗinsu kenan, wanda sai daga baya za su zo su ji labarin. A taƙaice dai, duk wanda yake da kuɗi a OKX ba zai yi asarar kuɗinsa ba, kamar yadda suka zayyana. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba shine OKX ɗin sun ba da shawarar cewa idan mutum yana da kuɗi a OKX, to ya tabbatar ya cire kuɗinsa kafin 30 ga watan August ɗin da za mu shiga, ma'ana kafin watan nan da za mu shiga na August a shanye shi. Mutum ya tabbatar ya cire kuɗaɗensa daga cikin OKX ɗin. Me yasa? Amsa, saboda a wannan lokaci ne kaɗai mutane za su iya cire kuɗinsu salin alin ba tare da haɗuwa da wasu ƙalubale ba. Idan kuwa ya wuce wannan ranar ta 30 ga wata, to tabbas kafin kowa ya cire kuɗinsa, kafin ma mutum ya iya cire kuɗinsa, sai an kai ruwa rana. Sun ce dole sai mutum ya tuntuɓi customer nasu akan lamarin da kuma saura tsarabe-tsarabe da za su biyo baya. Da haka dai shawara a nan shine kowa ya shirya rabuwa da OKX kafin wannan lokaci da suka ƙayyade ɗin, domin samun damar rabuwar ta kasance salin alin. Sai dai za mu yi rashin ki OKX Exchange. Ina sabbi a tafiyar crypto, waɗanda ba su saba amfani da kasuwannin crypto ba, da yadda mutum zai iya cire kuɗaɗensu daga wata exchange ɗin ya mai da su zuwa wata exchange ɗin. Shin ina suke? Me ya kamata su yi ne don gujewa kar su je garin su kuɓutar da kuɗinsu daga OKX ɗin kuma a zo a samu matsala yin hasarar dukiya ko wani sashi daga cikin dukiyar? Shin menene abin yi gare su? Abu na farko da za ku fara la'akari da shi shine idan mutum ya san cewa ba shi da tabbas akan a karan kansa cewar ba zai iya gabatar da wani al'amarin kankin kansa ba, kun san menene shawara? Shawarar shine Ku je ku lalubo wanda kuka aminta da amincinsa ko amincinta, wanda kuka san cewar suna da masaniya sosai akan sabgar lamarin, sai ku bijirar masu da abin da kuke da muradin su yi muku. Idan ta kama ma sai kun biya su kuɗi za a yi muku, to ina ganin zai fi kyan kai ku biya ɗin. Amma abin tambaya shine, ga waɗanda kuma ba su da wanda za su samu domin ya yi musu wannan aikin na kwashe kuɗi daga OKX, shin menene mafita gare su? Wanda hakan na nuna kenan ba su da wani zaɓi wanda ya wuce su ne da kankin kansu dole za su gabatar da al'amarin da karan kansu. Da aka ga ire-irensu, su kuma za a iya ɗora su ne akan hanyoyi kamar haka. Na farko, sai su fara duba shin waɗanne irin coins ma suke da su a OKX ɗin? Idan ya zamana suna da mabambanta coins, musamman waɗanda blockchain ɗinsu ya bambanta da juna, to gaskiya suna buƙatar aiki da nutsuwa da dabara sosai don gujewa rasa wani sashi na dukiyarsu. Me yasa na ce haka? Amsa, duba da cewa yanayin fee da za a caji mutum lokacin withdrawal yakan bambanta daga wannan coin ɗin zuwa wancan coin ɗin. Musamman kamar coin ɗin da suka wanzu akan network na Ethereum, ERC20 kenan, da kuma BRC20 na kan Bitcoin blockchain. Su waɗannan ire-iren waɗannan token ɗin sukan zuƙar caji mai yawan gaske, wanda idan ba a yi sa'a ba ma, idan kuɗin mutum kaɗan ne yake da shi a wannan coin ɗin, to garin withdrawal ya cire daga wani exchange ɗin zuwa wata exchange ɗin, to kuɗin ɗin da za a caje shi a caji ma zai iya ƙarewa gaba ɗaya akan coin ɗin, akan kuɗin coin ɗin. Domin akwai coin ɗin da za su iya cazar ka wajen $20 lokacin withdrawal daga exchange. Sannan bayan matsala ta caji, sai kuma issue da za a iya fuskanta yayin bambance address da kuma network na zahiri wanda za a iya amfani da shi ba tare da an samu matsala ba. Domin kar ka je garin tura wannan coin ɗin a wannan address ɗin, ka je ka tura shi a wancan address ɗin, a je a samu asara ta dukiya da sauran makamantan ire-iren waɗannan abubuwan da za su iya afkuwa. Shin menene mafita game da wannan? Mafita a nan shine ku ɗauki takarda da biro, sannan sai ku rubuta kowane coin da kuka san kuna da mallakinsa a OKX ɗin. Misali, sai na rubuta ina da Notcoin, ina da Pepe misali, ina da Bitcoin, ina da bla bla coins ga su nan. Sannan bayan ka rubuta, sannan sai ka zo ka sanya Notcoin ɗina adadinsa ƙwara 5,000 ne, Pepe ɗina adadin su ƙwara kaza ne, Bitcoin ɗinka adadin su ƙwara kaza ne, Ethereum ɗinka adadin su ƙwara kaza kake da su. Bayan kowane coin kun rubuta tare da adadin su, daga nan sai ku sayar da dukkaninsu su koma USDT. Ma'ana ku yi trading ɗinsu su koma USDT. Daga nan sai ku shiga exchange ɗin da kuke son za ku mayar da kuɗin a can. Sai ku ɗauko address na USDT, wato TRC20. Sai ku je ku yi withdraw na kuɗin baki ɗaya, wanda idan kun tashi cire kuɗin, ina ganin ku fara gwada cire kamar ko $2 ce a address ɗin da kuke so za ku tura kuɗin a can. Idan kuka ga kuɗin ya tsirga lafiya lau, to fa lillahi alhamdu, sai ku kammala withdraw naku, ku tura sauran kuɗin. Idan ku an samu matsala, kuɗin ko bai je ba, ko kuɗin ya maƙale, ko wani abu makamancin wannan, to daman hikimar yin fara gwadawa kenan, domin kar a je a samu matsala kun tura kuɗin ku baki ɗaya kuma matsalar ta afku a kansu. Da haka daga nan sai mutum ya binciken yaya aka haifu a ragaya, ma'ana a ina matsalar take. Da haka ƙarshe, bayan kun mai da USDT ɗin zuwa waccan exchange ɗin, idan ya so sai ku dawo ku ɗauko wannan takardar da kuka rubuta coin ɗinku da kuma adadin su. Ku lalubo kalar coin ɗin a wannan exchange ɗin, sai ku saya daidai da adadin da kuka rubuta daman kuna da shi a OKX ɗin. Haka za ku yi har ku kammala siyan sauran tokens ɗin. Sai dai kuma zai iya yiwuwa in kun zo siyan wani coin a wannan exchange ɗin, sai ku ga babu shi a cikin exchange ɗin, bayan kuma kun riga kun sai da shi a OKX. To kun ga aiki ya kama ku na lalubo exchange ɗin da take da wannan coin ɗin domin ku mallake shi. Ina tunanin wannan ita ce hanya mafi sauƙi. Ƙarshe, duk wanda ke da buƙatar sanin yadda ake withdraw da kuma transaction tsakanin OKX da sauran exchange ko wallet, duk mun taɓa yin bidiyon a baya. Da haka ku duba comment section na wannan bidiyo, za ku samu abubuwan da watakila kuke da buƙata. Sai dai kuma wanda duk da haka Bai gane yadda zai yi ba. Bisa ga wannan bayanan da muka yi, kuma da sharaɗin babu yadda zai yi ɗin, to a mana magana ta comment section na wannan bidiyo akan issue ɗin. Wataƙila idan da buƙatar hakan mu ƙirƙiri bidiyo na sample wanda zai yi nunayya akan hakan, sai a yi. Mune kuwa fatan alkhairi, sai an jima.